Ana dai wata ga wata. Bayyanar katin cikakkiyar shaidan tabbatarwa akan cewa kasuwar goma dan bindigan nan daga yankin jihar Zamfara, wato Bello Turji Kacalla, ya shige cikin jam'iyyar APC masu mulki a ƙasar, inda dai katin yake ci gaba da yawo a kafafen sada zumunta tare kuma da jefa shakku da kuma jefa tambayoyi a cikin zukatan al'umma akan cewa shin dama Bello Turji Kacalla dama dan jam'iyyar APC ne, kamar yadda wasu al'umma da dama suke ci gaba da zarge-zarge akan cewa ana yawan yin arangama da 'yan bindiga. To sai dai kuma tuni dai za dai ƙara jin irin yadda wato jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara, inda dai tuni ta fito ta yi ƙarin haske akan wannan kati na kasuwar goma dan bindigan, wato Bello Turji Kacalla. Sannan kuma kazalika dai masu sauraro, muna ɗauke da wani bidiyo irin na yadda 'yan tada kayan bayan nan, wato 'yan haramun babu na 'yan can yankin gabashin ƙasar ta Najeriya, inda suka saki bidiyo inda dai suka yi ma wasu kisan gilla a bisa kama su da suka yi, inda a matsayin su na leƙen asiri. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan chatawa mai albarka, da mu saurari ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Da nufin mu ce muku ku hannu ba, ya ku ‘yan leƙen asiri ƙaskantattu rainannu, ko don mu ba ku labarin abin da za mu yi muku idan muka samu iko a kanku ba, ya ku masu yi wa arna aiki, maha'inta ƙaskantattu, kuma mun san cewa lallai gawarwakin da kuke gani babu kayuka na waɗanda suka gabace ku baya fita daga tunaninku, kuma hotunansu a halin da kayukansu a farfashe suna bayyana gare ku a farkenku da cikin mafarkinku. Kuma hakika mun tunatar da ku da ayoyi da hadisai waɗanda sun ishi mai wa'azuntuwa, kuma mun yi muku gargaɗi da barazana da magana da aiki, wanda cikinsu akwai abin da ya isa tsoratarwa. Sai dai babu mamaki, don wanda Allah ya nufi fitinarsa to ba za ka mallaka masa komai ba. Kuma ku sani, lallai wannan dogewa da kuke ba zai ƙara muku komai ba, face tozarci da wulaƙanci a duniya, da cancantar wannan azaba mai wulaƙantarwa a ranar lahira. Halaka a gare ku kuma halaka a gare ku, ya ku masu sayar da lahira da duniya, masu sayar da addininsu da farashi tauyayye, duk da cewa kuna da sauran lokaci na shelanta tuba kafin samun iko a kanku, domin musulunci yana share abin da ya gabace shi na laifuka. Amma idan kuka ƙi, to wuƙaƙen nan namu su ne dai a shirye, kuma harshashinmu yana daƙon ranar da za ku kasance a gabanmu kuna gurfane. To, ba ku da wata tuba bayan wannan lokacin, kuma abin da ya fi wannan tsanani da firgici yana jiranku a ranar alkiyama.
Kamar dai yadda kuka kalla kenan daga cikin faifan bidiyon nan, irin yadda kuka ji 'yan tada kayan bayan nan, wato na 'yan haramun, inda suka fito suna ta kashedi akan irin yadda ake haɗa baki da mutane, wato ma'ana dai masu irin leƙen asiri, kamar yadda kuka ji suka bayyana suna irin gargaɗi. Muna roƙon Allah da Allah ya ci gaba da kare ɗaukacin al'umma daga faɗawa cikin sharrin su. Haka kuma zalika dai batu akan katin cikakkiyar ɗan jam'iyya na kasuwar gumi ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, da ya tuni da aga ya fito ya zagaye kafafen sada zumunta, wanda hakan ke ci gaba da ƙara jefa shakku da kuma ayoyin tambaya cikin zukatan al'umma akan cewa shin dama kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla shin dama ɗan APC ne? Wasu kuma suna bayyana wa kan cewa kasuwar goma ɗan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, ya bayyana akan cewa shi ɗan jam'iyyar APC ne, duba da irin wasu bidiyoyin nashi da ya saba wallafa a kafafen sada zumunta, wanda hakan ke ci gaba da ƙara jefa tambayoyi a cikin zukatan al'umma akan cewa Bello Turji Kacalla ta ya aka yi har jam'iyyar APC ta masa rijista? Shin ta online aka masa rijistan? Kuma haka zalika waye yayi wa kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla rijista?
Sai dai kuma tuni dai jam'iyyar APC inda ta fito ta wasu maganganu, kamar yadda rahoton TVC ya nuna cewa ya ce aikin wasu mutane ne masu mummunar manufa da ba sa jin daɗin yadda rijistar mambobi ke tafiya cikin nasara a jihar Zamfara. Wato dai jam'iyyar APC ta fito tuni dai ta fito ta yi magana akan katin da aka gani na kasuwar kuma dan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, a matsayinsa na ɗan jam'iyya. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta musanta raɗe-raɗin da ke yawo cewa jagoran 'yan bindiga Bello Turji memba ne na jam'iyyar tata ta APC, tana mai cewa katin ɗan ta'addan da ake nuna a kafafen sada zumunta na bogi ne, ba shi da asali balantana ma tushe, na haka su ba san wani Bello Turji a cikin jam'iyya ta APC a yankin jihar Zamfara ba. Jam'iyyar ta bayyana cewa haɗa katin bogin wani yunkuri ne na ɓata mata suna da karkatar da hankalin jama'a daga yadda ake gudanar da rijistar sababbin mambobi ta hanyar yanar gizo. Punch ta wallafa cewa mai magana da yawun APC a Zamfara, kamar yadda Euro 24 TV suka samu rahoton, wato Yusuf Idris ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar ga manema labarai, inda ya ce jam'iyyar APC ba ta da wata alaƙa da katin da ake dangantawa da Bello Turji Kacalla a matsayinsa na memba a cikin jam'iyyar APC a yankin jihar Zamfara. Yusuf Idris ya ce jam'iyyar ta ci karo da wani katin APC da aka ƙirƙira wanda ke ɗauke da suna da hoton Bello Turji, lamarin da ke nuna kamar shi memba ne a cikin jam'iyyar tasu ta APC. Rahoton TVC ya nuna cewa ya ce aikin wasu mutane ne na masu mummunar manufa da ba sa jin daɗin yadda rijistar mambobin ke tafiya cikin nasara a Zamfara. Ya ƙara da cewa ko gama gari zai iya ganewa cewa katin bogi ne duba da kurakuran da ke cikinsa. A cewarsa, an rubuta lambar kwanan wata da babban 2026 da babban 26 da ake dangantawa da 26 ga Janairu, wanda bai dace ba. Idris ya kuma nuna cewa hoton da aka saka a katin Bello Turji hoto ne da aka riga aka sani, wanda jami'an tsaro da 'yan Najeriya da dama ke gane shi. Ya ce hakan kaɗai ya isa ya nuna cewa katin ƙirƙiransa aka yi, kuma kazalika Bello Turji Kacalla ba ɗan jam'iyyarsu ba ne. Jam'iyyar APC ta Zamfara ta ce babu wanda za a iya yi wa rijista a jam'iyyar ba tare da NIN ba. Idris ya ce Bello Turji ba shi da NIN, wanda hakan ke ƙara nuna da cewa duk wani katin da ake dangantawa da shi na bogi ne. Ya ƙara da cewa kafin hukumar NIMC ta yi wa mutum rijista, dole sai an ɗauki cikakken bayanansa, kuma ba za a taɓa ɗaukar hoton wanda ke sanye da kayan soja ɗauke da bindiga ba. Idris ya kuma bayyana cewa bayanan rijistar da ake a gundumar Kware sun nuna cewa babu wata lambar shaida da ta fara da 26 wadda aka ware wa jihar Neja, ba Zamfara ba. Ya ce rijistar APC a Zamfara na farawa ne da lambar 36, don haka wannan kati na Bello Turji Kacalla kati ne na boge. A cewar mai magana da yawun jam'iyyar, binciken farko-farko ya alakanta ƙirƙirar katin da Babangida Aliyu Shinkafi, wanda ake kira Waziri, abokin Sani Abdullahi Shinkafi, wanda aka dakatar daga shiga rijistar jam'iyyar. Inda ne mutane da dama ke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakinsu akan cewa to me ya kawo Bello Turji jikin katin hoton katin jam'iyya kuma ta APC masu mulki a ƙasa, wanda wannan tambayan da yana ci gaba ne da ƙara jefa dubbannin al'umma a cikin tashin hankali da kuma tambayoyi. Amma sai dai wannan bayani da mai magana da yawun jam'iyyar da ya fito ya bayyana ya fara kwantarwa da wasu al'umma hankali akan wannan rijista da suka gani na kasuwar goma dan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, inda yake yawa kafafen sada zumunta. Sai dai kuma daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kuka da irin halin da suka tsinci kansu a ciki sakamakon irin munanan farmake-farmake da 'yan tada kayan bayan 'yan bindiga suke kai musu, musamman ma dai Bello Turji Kacalla. Sai dai kuma tuni rundunar sojin Najeriya ta ce jagoran 'yan bindiga da ake nema ruwa a jallo, wato Bello Turji Kacalla, na cikin yanayin firgici da ruɗani bayan tsananta hararen soji a kan shi da sauran 'yan ta'adda a yankin arewa maso yamma. Wannan bayani ya fito ne daga babban kwamandan rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma, Manjo Janar Wara Idris, yayin wata ziyara da 'yan jaridu masu bibiyar harkokin tsaro suka kai filin ayyukan soji a jihar Zamfara. Kamar yadda ya bayyana kan cewa tabbas kasuwar kuma ɗan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, yana nan ne a cikin wani tashin hankali wanda shi karan kansa bai san irin halin da yake ciki ba, duba da irin rugurguza da kuma barin wuta da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suke ci gaba da zazzagawa a maɓoyin 'yan tada ƙayan baya. Haka kuma dai halin da ake ciki dai, inda tuni sojoji suka samu nasarar Bankaɗo wani masana'antar da ake kera bindigogi, inda tuni da aka cafke masu aikin. Dakarun sashen rundunar haɗin gwiwa ta Operation Whirl Stroke sun gano wata masana'antar kera makamai ba bisa ka'ida ba a ƙaramar hukumar Doma da ke jihar Nasarawa. An gano wurin ne yayin wani sintiri na yau da kullum da dakarun da ke sansanin Forward Operation Base Idadu ke yi a wani ɓangare na ƙoƙarin daƙile ayyukan ta'addanci da laifuka a yankunan. Rundunar sojin Najeriya ta wallafa hoton waɗanda aka kama a gidan da wasu abubuwa da aka samu a tattare da shi, kamar yadda a shafinta na X. Mukaddashin jami'in yaɗa labarai na OPWS, Laftanar Ahmad Zubairu ne ya bayyana kan a wata sanarwa da ya fitar, yana mai cewa an ɗauki matakan gaggawa bayan gano wurin. Laftanar Ahmad Zubairu ya ce dakarun sun gamu da wasu mutane a wurin da ake zargin masana'antar ke aiki, inda suka tsere suna hango sojoji, sai dai an samu nasarar cafke mutum ɗaya yayin da yake ƙoƙarin ɓuya a saman bishiya. Wanda aka kama, Baba Ogar, mai shekaru 26, ɗan ƙauyen Arusu ne da ke ƙaramar hukumar Kokona, kamar yadda bayanan farko suka nuna. Bayan cafke wanda ake zargi, dakarun sun fara gudanar da cikakken bincike a wurin, inda aka gano alamun cewa ana kera makamai a wajen na tsawon lokaci. A cewar sanarwar, binciken ya kai ga kwato bindigogi guda shida da aka kera tare da wasu kayayyaki da kayan aiki da ake zargin ana amfani da su wajen kera makamai ba bisa ka'ida ba. Haka kuma an kwato kuɗi 45,000 da kuma wayar salula da ke hannun wanda aka kama. Rundunar ta ce waɗannan kayayyaki na daga cikin muhimman shaidu da za su taimaka wajen binciken da ake yi. Binciken farko ya nuna cewa wurin yana aiki ne a matsayin cibiyar kera makamai da ake raba wa wasu masu aikata laifuka a yankin da ma wasu wurare. Da rundunar ta bayyana kan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta tsabtace ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Najeriya daga fadawa hannun 'yan tada ƙayan.